A cikin shirin namu na yanzu, bayan jin labaran duniya, za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce shi ne fa ke taka birki kan buƙatar wasu shugabannin ƙasashen ECOWAS na gaggauta ɗaukar matakin soji kan masu juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya miƙa kansa a gidan yari a Georgia bisa tuhumar da ake yi masa na ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihar. Ko waɗanne darussa ne ke tattare da wannan lamari? Manazarta a faɗin duniya kuma na ci gaba da bayyana tababa kan mutuwar shugaban rundunar mayaƙan sa kai ta Wagner ta Rasha, Yevgeny Prigozhin. Muna kuma tafe da labaran wasanni, to amma duk kafin waɗannan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da dare, ga cikakkun labaran duniya. Shugaban hukumar jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗa a yau Juma'a cewa rikicin Sudan da matsalolin da ake fuskanta wajen gudanar da ayyukan na jinƙai na barazanar kassar ƙasar baki ɗaya. A wata sanarwar da ya fitar a yau Juma'a, ofishin babban jami'in gudanar da al'amuran ayyukan jinƙai a Majalisar Ɗinkin Duniya, Martin Griffiths, ya ce mummunar faɗan da aka yi wato tun tsakiyar watan Afrilun bana tsakanin sojojin Sudan da ƙungiyar mayaƙan RSF, wanda ya lalata manyan biranen ƙasar Juba, Khartoum da Darfur, ya bazu zuwa kudancin jihar Kordofan. Babban jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce arangamar da ake yi da kuma shingaye da aka sanya a kan hanyoyi ya sa abincin da aka tanadar ya kusan karewa gaba ɗaya a kudancin babban birnin Kordofan, Kadugli. Sannan an hana ma'aikatan jin kai kaiwa masu fama da yunwa agaji. Yau Juma'a 'yan Zimbabwe suna dakon sakamakon zaɓe yayin da jami'an tsaro suka sanya shingaye akan hanyoyi zuwa cibiyar tattara sakamakon zaɓe na ƙasar, inda aka samu ɓarkewar zanga-zanga da mummunar tashin hankali a zaɓen ƙasar da aka yi a shekara ta 2018. Bisa rahotannin kamfanin dillancin labarai na Reuters, hukumar zaɓen Zimbabwe ta ce jami'ai masu wato jam'iyya mai mulki ZANU PF ta lashe kujerun majalisa 38, yayin da babbar jam'iyyar adawa kuma ta Citizens Coalition for Change ta lashe kujeru 32. Hukumar zaɓe wato hukumar zaɓen bata kai ga sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar ba tukunna. A jiya Alhamis aka kammala kaɗa ƙuri'u bayan wani jinkiri da aka samu wajen raba takardun zaɓe, lamarin da ya sa jami'an zaɓe suka ja lokacin kaɗa ƙuri'a da kwana ɗaya. Shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya Luis Rubiales ya yi amai ya lashe bayan da ya sauya matsayarsa ta cewa zai yi murabus daga mukaminsa, inda ya jaddada cewa ba zai ajiye aikin nasa ba har sai inda karfinsa ya kare. Rubiales ya furta hakan ne duk da ƙurar da ya tayar bayan sumbatar wata 'yar wasan ƙasar da ya yi a labbanta ba tare da amincewarta ba a lokacin da Sifaniyar ta lashe kofin gasar mata ta duniya. Rubiales ya sumbaci Jenni Hermoso, zakarar gasar cin kofin duniyar, a labbanta a lokacin da ake bikin raba kyaututtuka a Sydney, babban birnin Australia, a ranar Lahadi, bayan Sifaniyar ta doke Ingila da ci 1-0 a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniyar ta mata. Wannan lamarin ya haifar da suka daga ciki da wajen Sifaniya, inda ministocin gwamnati, 'yan wasa da masu horar da su suka nemi ya ajiye aikin nasa. Kafofin yada labaran Sifaniya sun ruwaito cewa Rubiales zai ajiye aiki, kuma ana sa ran cewa zai hakan ne a wurin wani taron kolin gaggawar da ƙungiyar ƙwallon kafar a ta kira a yau Juma'a. Sai dai bayan ya fito wato bayan da ya fito ya ba da haƙuri a bisa abin da ya aikata, Rubiales ya ki miƙa wuya bori ya hau, inda a ƙarshe ya nanata cewa ba zan ajiye aiki ba. Yayin wata ziyarar aiki a Kiev, Firaministan Norway Jonas Gahr Støre ya faɗa a ranar Alhamis cewa ƙasarsa za ta tallafa wa Ukraine da jiragen yaƙi samfurin F-16. Nan take Støre bai faɗi adadin jiragen da za su baiwa Ukraine ba, amma ya ce kila ƙasa da 10 ne. Norway ita ce ƙasar Turai ta uku bayan Netherlands da Denmark da suka ayyana baiwa Ukraine tallafin jiragen F-16 don yakar Rasha. Kazalika a jiya Alhamis ɗin, Amurka ta kakaba wa mutane 11 da aka alakanta su da kwashe yara daga Ukraine zuwa Rasha tare da sauya tunaninsu. A ƙarshe, 'yan sandan Maui sun bayyana sunayen mutane 388 da aka kasa gano su bayan wutar dajin da ta auku a farkon watan nan. A wata sanarwar bidiyo da aka watsa a jiya Alhamis, shugaban 'yan sandan Maui John Pelletier ya ce ya fahimci cewa fitar da sunayen mutanen zai iya jefa 'yan uwan waɗanda ba a gani ba cikin mawuyacin hali.
Amma dai za su taimaka wajen gudanar da bincike. Jerin sunayen dai ya ƙunshi lambar wayar mutanen da inda za a iya samun su. Pelletier ya buƙaci duk wanda sunan shi ke cikin jerin sunayen ko kuma yake da bayani a game da wani wanda ke cikin waɗanda aka bayyana ya tuntuɓi hukumar 'yan sandan Maui ko kuma hukumar FBI. Kamfanin dillancin labarai na AP ya ba da rahoton cewa a shekara ta 2018, bayan wata wutar daji da ta auku a Paradise da ke jihar California, jami'ai sun rage alkaliman waɗanda suka ɓace daga 1,300 da akalla dozin guda cikin wata ɗaya bayan bayyana sunayen waɗanda aka ba da rahoton rashin gano su.
Aisha Mu'azu kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. Shugaban Najeriya kuma jagoran ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana cewa shine ma yake takawa wasu shugabannin ƙasashen ƙungiyar birki kan buƙatar da suke da shi na gaggauta yin abin, wato na gaggauta kai dokar matakin soji kan sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Akan haka Bola Tinubu din ya yi kira ga sojojin na masu juyin mulki da su gaggauta yin abin da ya dace domin gudun kai ruwa rana, yana mai jaddada cewa ya wato sun ba da dukkan hanyoyin da suka dace na yin sulhu. Shugaban na wannan bayanin ne a lokacin da ya tarbi shugabannin, wato wata tawaga ta malaman addinin Musulunci a ƙarƙashin shugabancin Balalau, waɗanda suka kai masa ziyara bayan dawowa da ziyararsu ta biyu a jamhuriyar Nijar. Kuma Umar Faruk Musa ya tattauna da Sheikh Balalau.
Alhamdulillah, babban nasarar da muka samu shine na samun daman tattaunawa da shi shugaban sojoji na can, kuma nan ma mun zo mun tattauna da shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Mun ba shi rahoton da yake nuna cewa su waɗannan mutane musamman na Nijar a shirye suke, sun yadda da a haɗu a tattauna a kuma samar da hanya mafi sauƙi da zai kawo sulhu tsakaninsu da ECOWAS. Kuma akwai tsohon shugaban kasa Abdulsalam Abubakar da Sarki Musulmi sun je bayan zuwa mu, alhamdulillah sun dawo, kuma na san sun yi bayanai da irin matakan da aka ɗauka. To su dai suna da kukar cewa ya kamata a mayar musu da wutansu, a buɗe boda, a yi duk abin da ya kamata domin saboda tausayawa mutane a ƙasan irin halin da ake ciki, musamman ma akwai asibitoci da yawa za ka samu ana ta mace-mace saboda rashin wuta. Kuma dangantakar Najeriya da ita Nijar ya kamata a kula da wannan. To alhamdulillah duk dai mun isar da wayannan koke nasu, kuma su shugabanni sun ce suna dubawa, amma akwai buƙatar mu sake komawa da su mu za ƙara tattaunawa, domin wannan ƙofa ce kawai da ta rage na sulhuntawa, ba ƙofar ɗaukan mataki na yaƙi ba. Idan wannan ƙofa ne ya toshe gaba ɗaya, to kuma sai a koma ƙofa amfani da ƙarfi, wanda ba ma fatan haka insha Allah.
Shugaba Tinubu ya bayyana muku cewar shine ke taka birki domin kada a amfani da ƙarfin tuwo gurin warware wannan matsala.
Kwarai, ya bayyana mana ai a matsayin shi na shugaban ECOWAS, kuma hakan ne ya nuna shi ke taka birki, yake ɗaukan dukkan matakai ya ga cewa an samu hanyar warwarewa cikin lumana, musamman ma shigowar malamai. Yana girmama wannan shigowa tunda malamai sun nemi za su shigo su yi abin da ya kamata a hanyar addini. Saboda haka ya ba da dama a ci gaba da wannan tattaunawa cikin lokaci mafi kusa.
Kana tsammanin shekaru 3 da sojojin Nijar suka ɗiba su miƙa mulki, ECOWAS za ta yarda? Idan ba za ta yarda ba, watanni nawa kake ganin zai iya zama karɓaɓɓe?
Ai ba zan iya yin wannan magana ba don ban san mu buƙatar mu ba wai nawa za a yi, me za a yi ba, mu buɗe hanyar tattaunawa tsakanin su, su iya samun juna, wannan ya zo, wannan ya zo, su zauna, mu mu zauna muna kallo, muna ba da shawaran cewa su sulhunta a samu matsayin da ya kamata.
Kun kwatanta ma sojoji na Nijar cewar laluran nan tana hannunsu, domin duk wahalar da 'yan ƙasa ke fuskanta su ne da suka ƙwace mulki da ƙarfin bindiga maimakon su kare demokuraɗiyya, kuma inda ba su yi wannan abun ba da ba magana takunkumi ko kuma yanke wutar lantarki.
Kwarai da gaske, ai dama shi yasa muka je din na gwada musu duk abin da ya faru ai a hannunsu ne, su ne yanzu da haƙƙi, su ne Allah zai tambaya akan duk abin da ke faruwa a ƙasar. Don haka su nemi yadda za a iya samu fahimtar juna domin 'yan ƙasan su samu sauƙi. Mun gwada musu wannan da jan hankali da yin nasiha duka.
Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Najeriya kenan, Abdullahi Balalau, a zantawarsu da Umar Faruk Musa.
To na nan Amurka kuma, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya kai kansa a gidan yari a Georgia bisa tuhumar da ake yi masa na ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihar. An ɗauki hoton tsohon shugaban ƙasar kamar yadda aka ɗauka, wato kamar yadda ake ɗaukar duk wani wanda ake tuhuma da aka aika da shi a jiya a gidan yari. To amma daga baya an bayar da shi beli kamar yadda aka yarjejeniya da lauyoyinsa tun daga farko. Mai sharhi kan lamuran yau da kullum, Farfesa Bello Muhammad Bada, ya ce wannan babban darasi ne da ya kamata ƙasashen duniya masu tasowa su yi koyi da shi.
Wannan yana nuna maka cewa tsari a wurinsu shina aiki, kuma dokoki a wurinsu suna aiki ko menene girman mutum, kuma kowace irin kujera yake riƙe da ita. Kowa ya san Donald Trump mutum ne kuma wanda yake mai kuɗi, mai hali ne idan kana magana arziki. Sannan ya shugabanci Amurka, kuma ya yi takara na biyu ya faɗi zaɓe. Sannan ba yaro na ba, ɗan shekara kusan 77 ne, amma kuma kaga doka bata cire shi ba, tsari bai bar shi ba. To shi yasa kake ganin su suna yin tsaye a tsarin nan nasu, suna biya te kai da kafa domin ya zama darasi ga na baya, ya kuma zama darasi ga wanda ke sama a halin yanzu, ya san da cewa shi riƙa ƙasarsu, shi bi dokokinsu, komi girman shi idan ya yi kuskure to lalle lalle doka tana aiki a kan shi. Wannan idan irin ƙasashenmu ne yana da wuya ƙwarai da gaske. Da yanzu na an ce ai ɗan ƙabilanmu ne, ɗan addinin mu ne, namu ne.
Na'am, wani abu da yake jan hankalin mutane shine irin yadda ake ganin yana da farin jini har yanzu a zukatan da yawa na Amurkawa, kuma ana ayyana shi a matsayin har yanzu shine ɗan takara na gaba-gaba a cikin masu son jam'iyyarsa ta Republican ta ba su tikitin tsayawa takarar shugaban ƙasa, amma kuma wannan duka bai hana a yi masa wannan ba.
Wannan shi yasa shi kai ne kakan je na haɗin ana mai bita da kulli ne, ai haka yake faɗa. Saboda yana ganin shi ga nashi gani irin na 'yan siyasa, yana cewa ana ƙoƙarin a hana shi takara ne domin an san in ya taka zai ci. Amma kuma ba nan gizo ke saka ba. Matsala ita ce laifi ka aikata shi, an bi duk matakai na ƙasa na bincike da duk matakin da ya kamata a bi. To tun da su sun bi matakan da ya kamata a bi, to irin wannan na ƙoƙari ka shafa musu bakin fenti ba shi, sai dai ita doka ita ke kama ka kuma ita ke sakin ka.
Amma ko bayan shi, ala gafarta malam, akwai masu sharhi da dama da kuma ɗimbin magoya bayansa da duk suke bayyana wannan a zaman cewa kamar siyasa ce kawai, kamar yadda ka faɗa, a bita da kulli ne kuma siyasa ce kawai da ake ƙoƙarin ganin bayan shi.
Wata kasa ba ka hana mutane su faɗi irin nasu ra'ayi, wani biya danganta daga karkata irin wadda mutum ya yi. Inda kake tsaye, to abin da kake hanga ya danganta daga wani gehe kake tsaye. To shi yasa baka hana mutane wannan magana. Amma abin da a tabbaci shine dokokinsu suna aiki, kuma bincike suke yi mataki-mataki. Babu shakka idan bita da kulli na lalle lalle alkalai za su sake shi, in kuma ya aikata za su yi mishi hukunci. Ba shi yiwa duk Amerika ta game kai gaba ɗaya a ce shi kaɗai duk farin jini ne, shi kaɗai ke da laifi ko bisa ga ba shi da laifi. Ai in ba don haka nan ba, lokacin da shina shugaban ƙasa ai ya ƙoƙarta har kotu ya nema shi amfani da ƙarfi ne na shugaban ƙasa domin shi samu nasara akan zaɓe, amma kuma tsarin su ya hana shi.
Yanzu algafata malam, akwai yiwuwar kwatanta irin wannan a ƙasashenmu, kuma wani hanya kake gani ya kamata a bi domin ganin cewa su ma ƙasashenmu sun bi irin wannan tsari na doka ta yi aiki akan kowa?
Ƙasashenmu irin wannan shina da wuya ƙwarai da gaske, domin mutane ne an ka girka akan ƙabilanci, an ka girka su akan ɓangaranci. Duk abin da wani ya yi mu namu a ƙasashenmu shine naka shine naka. Don haka in muna son irin wannan ya faru a ƙasashenmu, dole sai an ƙara ilmantar da mutane. To sannan kuma sai an yi tsari irin na adalci wanda zai raba mutane da mummunan talauci irin wanda suke ciki da jahilci, wanda zai hana dukiya mutane 'yan kaɗan da suka samu dama su sace ta. To in an irin wannan adalci ya zama mutane sun san in sun yi aiki ana biyan su ladan aikinsu, suna iya ci su sha, sun san muhimmancin ƙasa Gare su, sun san muhimmancin su ba da rayuwarsu a kan ƙasarsu ana musu adalci. To in mun yi wannan, muna kai ga irin wannan, amma zai ɗauke mu lokaci. Ai shekara kusan 200 da sun ka wuce, ai mun zauna haka nan a waɗannan ƙasashe namu lokacin mulki wanda aka yi na su Shehu Usmanu Fodiyo har na bayan su, ai mun zanna haka nan. Kowa yi a wannan lokaci, kowane ne, sarki ne ko alkali, hukunci zai haushi. Daga baya da muka shigo mulki irin na mun iya na zamani, mu ko mun ka shigo da cin hanci da rashawa wanda ya lalata mana al'amari. To shi yasa sai an yi birgan mutane.
To madalla, Farfesa Bello Muhammad Bada kenan na Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto. To tun bayan da hukumar sufurin ƙasar Rasha ta ba da tabbacin mutuwar shugaban rundunar mayaƙan sa kai ta Wagner, Yevgeny Prigozhin, ake samun ra'ayoyi da dama, inda wasu ƙwararru suke cewa hatsarin jirgin saman na ranar Laraba ya yi kama da harbo shi aka yi ko kuma bam ne ya tarwatsa da shi. Hatsarin da yana zuwa ne 'yan makonni bayan wani bore da rundunar ta Wagner ta yi a Rasha. Duk da yake dai an ce an sasanta, to amma manazarta na ganin cewa biri na so ya yi kama da mutum. Farfesa Tukur Muhammad Baba mai fashin baki ne kan siyasar duniya, ya kuma yi duba kan waɗannan zarge-zargen, musamman akan shugaban ƙasar Vladimir Putin.
A wato ƙungiyar da yake wa jagoranci ƙungiya ce ta sojan gona da suke zuwa ƙasashen duniya daban-daban. A Rasha kuma sun yi wa Rasha aiki a ƙasar Ukraine da sauransu. Aka samu dai tangarɗa haka. To abin mamaki da ya fito daga wannan abin nan yaƙin da suka je Ukraine shi ne bore da sojojinsa suka tashi za su yi wa Rasha. Abin mamaki ne a ce ƙasa kamar Rasha, wata sojoji da ba nata ba, ba sojojin ƙasa ba, za su fito su yi bore. An yi mamakin ma da yawa, mutane sun yi mamakin cewa an ma sasanta ɗin. Bayan sasantawa ɗin kuma sai aka ce yadda aka yi yarjejeniya da shi zai bar ƙasan ya koma Belarus, bai koma ba, ya zauna a cikin ƙasan. Da yawa mutane za su ce anya ko za a zauna lafiya? To ga dai wannan abin da ya faru, ba a san ko hatsari ba ne ko kuma abin da ne da shi wani shiri ne da shi Putin ya masa. To wannan kuma ya ƙarfafa mutane, suna ƙarfafa tuhumar su ne ga maganan da shi Putin ya yi. Ya yi ta'aziyya ga rasuwar mutane mutumin nan, ya yi juyayi, ya yi wa iyalinsa jaje, amma sai ya kara da cewa mutum ne da ya yi abubuwa da yawa na jabban tsoro, abubuwa da za su kawo barazana ga rayuwarsa. To amma ba komi, ya yi abin da yake so ya yi, ya samu abin da yake so, har ya taimaki ƙasa. Wannan taimakon ƙasan kuma ina jin yana nufin ne da wasu abubuwa da ya yi kamar na Ukraine da kuma ƙasashe da yake shiga yana katsalanda, yana yi ne kuma da yawun Rasha, ba tare da cewa Rasha ba ne, da nunawa cewa kamfani nasa ne na sojan gona.
To idan aka dubi wannan lamari, yana zuwa a daidai lokacin da ita kanta rundunar ta Wagner take ƙoƙarin wato gyara gindin zama a nahiyar Afirka, kasancewar yanzu haka tana da dakaru a ƙasar tsakiyar Afirka da kuma ƙasar Mali. Ana tunanin Burkina Faso ma ta biyu, musamman daga baya-bayan ƙasar jamhuriyar Nijar, wadda ke fuskantar barazanar kai yaƙi na ƙungiyar ECOWAS, wadda kuma an ji ƙarara ita wannan ƙungiya tana marawa waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki baya. Shin ya kake kallon makomar wannan runduna kenan da kuma ayyukanta a nahiyar Afirka?
Na daidai, wato ita wannan ƙungiyar, cikin shugabanninta da ma'aikatanta, shi marigayi Grozi shi ya fi fito. Ana hasashen cewa ma kamfanin nan tasa ce. To yana da runduna jama'a da yawa da ba mu san menene makomarsu da su kansu, ko suna da wani da zai fito ya jagorance ta. Ba shakka Rasha na amfani da ita. In kuma Rasha na dama shi sojan gona ne na Rasha, kaga Rasha za ta san yadda za ta yi.
In na fahimce ka, kana nufin kenan wannan wata dama ce ga shi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya mallake wannan kamfanin ko kuma wannan rundunar baki ɗaya kenan?
Eh, ko ya mallake ta ko kuma ya yi amfani da ita, don mu ba mu ɗauka ma cewa dama ba kamfanin sa ba ne.
To akwai yiwuwar Akwai yiwuwar watakila Akwai yiwuwar watakila ya wargaza ta.
Da hannu a ciki. Ba da ita.
Ko ya wargaza ta ko kuma ya sake mata tsari da shugabanci. Ka san ita kanta Faranshi tana da wani rundunar sojoji na yaƙi a waje, ba wai yaƙi a cikin ba, a cikin ƙasan ba. Don haka ina jin Rasha ita ma tana bin sawunsu ne ta samu wani runduna da zai yi yaƙi ba tare da haikan ya fito da sunanta ba a zahiri. Amma nata ne a bayan fage suna samun taimako, suna samun kuɗi, suna samun makamai har ma da horo.
To su kuma ƙasashen da suka fara dogara ga ita wannan runduna a nan nahiyar Afirka, kamar ita Mali da kace, da kuma ƙasar Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, da kuma ita kanta Nijar a halin yanzu, su kuma ya makomarsu a hali da mutuwar wannan shugaba?
Mutuwar wannan shugaban lalle zai kawo koma baya ga tsarinsu na tsaro. Amma ni ana hasashen cewa wannan wani ɗan wucin gadi ne. Kamar yadda na nuna maka, yunkuri da samun 'yanci daga mulkin mallaka na Faranshi, mulkin mallaka na danniya da Faransa take wa wannan ƙasashen, abin ya kai wani yanayi da dole mutanen ƙasan za su yi bore, dole za su zo neman 'yancin kansu. Ba za a iya tsaida wannan ba, ko ba za a iya tsaida Faransa ta yi yunkurin daɗe danne su ba. To kuma ko ina ka san shi wanda yake cikin irin wannan halin zai karɓi taimako, zai karɓi abin nan agaji da duk wadda zai taimake shi a wajen wannan fada. Su waɗannan ƙasashe kamar su Nijar, su Mali da sauransu, tuni a ƙasa suke, Faransa ta danne su, amma sun fara yunƙurowa.
To madalla, Farfesa Tukur Muhammad Baba kenan, a ɗan iyan mutum biyu, mai sharhi kan lamuran yau da kullum a faɗin duniya. To kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington.